Faro daga nan. Faro daga nan.
A fara faro faro kawai faro.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, masu kallon mu da sauraron mu kamar yadda kuke kallon mu a kodayaushe a duniya. Yau ga mu ga a ciyaman wato Aminu Goje a jihar Kano, ga shi ga wato ciyaman Ɗanliti a jihar Kano, ga kuma sakatare na jihar Kano. A wannan lokaci yanzu kuna tare da mu, kuma za mu ji makasudin shigowar ciyaman jihar Kano, wato national chairman Aminu Kaura Goje, a kan wannan wasanni da ake tunanin za a tsara a jihar Kano. Yanzu ga mu ga ciyaman, ga kuma Mamman Bashir Ɗanliti, wato shi ma a tare a cikin wannan gidan dambe namu na jihar Kano. Kafin mu ce komai, ciyaman, a wannan lokaci masu kallon mu suna ganin mu tare da kai. Da farko, mai za ka fara cewa mutane da ganin ka da muka fara a jihar Kano?
To, alhamdulillah, da farko dai suna na kowa ya sani, wanda aka sani da Aminu Goje, National Chairman Traditional Boxer na ƙasa baki ɗaya. Kuma a matsayina na ƙungiyar damben, shugaban ƙungiyar damben gargajiya na ƙasa, ina tare da sarkin ƙungiyoyin damben ƙasa baki ɗaya, Chairman Ɗanliti a jihar Kano. Makasudin sanadiyar zuwa na Kano a wannan lokaci akan harkokin wasanmu da muke gudanarwa na gargajiya shine damben gargajiya, shine dalilin zuwa na Kano, akan yanda iya ƙoƙarin da muka yi tun daga lokacin da muka fara sa wannan wasa muke riƙe da shi, muke ta ƙoƙari da sauran 'yan wasanni, da daɗi da ba daɗi dai muna da haƙuri muna riƙe da su har Allah Ubangiji yanzu ya kawo mu, Allah ya kawo da ɗaukaka dambe a wannan lokaci, dambe ga yanda muka ƙara ɗaukaka shi, kuma Allah ya ƙara shigo da wasu mutane wanda suke ra'ayin wasan, kuma wasan yanzu yana neman ya ɗaukaka kamar yadda ya kamata, kamar yadda wasannin duniya suke, kamar yadda aka tsara za a shirya wani gagarumin wasa na wanda yake na national, wanda har wasu 'yan ƙasashen waje za su shigo jihar Kano su kalli wannan wasa a jihar Kano da za a buga. Kuma wannan wasa da za a buga a jihar Kano wasa ne wanda idan ka tsaya ka lura, ka tsaya ka kalle shi a cikin kwanciyar hankali, ka tabbatar da cewa wasan dambe ya ɗaukaka, ya canza salo, kuma ya zama wasa mai muhimmanci. Insha Allah zai shiga cikin wasannin duniya, wanda duk wasannin duniya da ka sani wasa ne na gargajiya. Kuma muna riƙe da wasannin da daɗi da ba daɗi har Allah ya kama wannan lokaci da Allah ya ɗaukaka wannan dambe. Damben nan yanzu an shirya shi, za a zo a buga shi a jihar Kano. Kuma Turawa za su shigo da ƙasashen waje. Za su shigo jihar Kano a kallon wannan dambe da kuma su sa idanu su kai shi. Damben gargajiya wasa ne wanda a yanzu a wasannin gargajiya ba wasan da yake da supporter a wasa namu na Hausa, ƙasa Hausa a Najeriya, wanda ya fi damben gargajiya supporter. To kuma Allah ya ɗaukaka shi a yanzu saboda muna da 'yan wasa da dama a Najeriya wanda ga sunan muna riƙe da su dai, muna ta ɗaukar ɗawainiyar su. To kuma Allah ya kawo lokaci da in Allah da ɗan wasan dambe zai ji daɗi idan ya bi dokokin dambe a yadda muke so mu tsara dokokin dambe yanzu a ɗaukaka shi ya zamanto wasa ne wanda ma bai damben zai yi sha'awar ya shige shi ya shiga damben. Saboda ɗan dambe insha Allah zai koma kamar yadda ɗan ƙwallo ke gina gida, ya gina manya-manyan gida, ya shiga babban mota. In Allah da muna da burin ɗan damben mu na Najeriya shi ma sai ya kai wannan level ɗin.
National chairman, yanzu ka ce dai wato kana gaya wa duniya su shirya da wannan babban muhimmancin abu da wanda kuka tsara, wanda za a zo Turawa za su shigo jihar Kano, za a zo a buga wannan gagarumin wasa da Turawa da kuma 'yan dambenmu na Najeriya wanda za a haɗa a buga wannan wasa. Ka ce kana gaya wa masu saurare da masu kallo ko daga ina suke siyo tururuwa su to jihar Kano saboda wannan muhimmin wasa da za a yi.
Eh, gaskiya ne wannan. Ai in ba a manta ba, duk mai bibiyar ainihin bayani na, ina faɗa a kowane lokaci za mu yi magana da 'yan jarida, ina magana cewa akan harkar damben nan, wallahi in Allah da yanda muka yi ƙoƙari muka ɗauke shi a matsayina national chairman da sarkin mu baki ɗaya shine Bashir Ɗanliti, kuma shine state chairman na Kano State. To in Allah da muna ƙoƙari da in Allah da mun yi alƙawarin da cewa mu dambe a kowace ƙasa ta gayyace mu a wannan harkar wasan dambe, in Allah da muna da 'yan damben da za mu iya buga da kowace ƙasa.
Kuma in Allah da idan Allah Ubangiji ya tabbatar da cewa dambe yadda muke buri ya zama national baki ɗaya, to in Allah da kuma zai zama national din, a buga shi kamar yadda ake buga shi a Najeriya, haka za mu shiga wata ƙasa yanda 'yan wata ƙasa za su shigo Najeriya yanzu a buga wannan damben a jihar Kano. Saboda a lokacin da suke tambona a ina ya kamata a buga damben, na ce ba inda ya kamata a buga damben nan, a jihar Kano ya kamata a buga damben nan.
Mm.
Saboda jihar Kano sun ba mu haɗin kai a game da dambe. Muna ganin dambe, 'yan masu zuwa su kalli dambe su kuma ba da sapota a harkar dambe, saboda su san wasa ne na matasa 'yan Najeriya, kuma muna da matasa da ke buga dambe a 'yan Najeriya fiye da yadda ake zato.
Mm. Mm.
Muna da manyan-manyan shugabanni a jihar Kano wanda suke zuwa kallon dambe. Dan mun wayi gari mun ga mataimakin gwamna ya shigo cikin gidan dambe har ya ba 'yan dambe kyauta kuma ya ɗauki nauyin wasu. To shi yasa muhimmancin wannan nace ba inda za a buga wannan dambe inda ya wuce jihar Kano.
Ciyama, idan ka kwatanta harkar damben gargajiya da sauran wasanni, musamman kokowa a Nijar da kuma Senegal da sauransu, za ga ba za ka haɗa ba. Kuma kuna so ku ga wannan harka ta dambe ta yi tafiya mai nisa kamar yadda kokowa ta yi tafiya a ƙasashen duniya, kuma kun kai wasan dambe ƙasashen duniya?
Ai mu abin da ma muke so in Allah da sai ya fi kokuwa. Saboda yanzu a cikin wasanni yanzu a Najeriya a kawo kokuwa a kawo dambe, mun tabbatar da cewa dambe sai ya yi samun sapota. To shi yasa muke so kuma in Allah da sun riga mu ɗaukaka kokuwa, amma mu ma daga baya insha Allah an Allah da Allah muna hannu, kuma mun yi niyya da in Allah da sai mun ɗaukaka dambe sai ma ya fi kokuwa in Allah a cikin lokaci.
Wani tsari za ku ba wa 'yan wasan ku, musamman 'yan dambe, wanda in kuka kwatanta dambe da kokowa za ku ga tazarar na tarbiyya da tsari ba ɗaya ba ne? Kuma kuna da tunanin irin wannan ba da tsari da ba da tarbiyya da sauransu?
Insha Allah, kamar yadda ka san ana kiwon ɗan kokuwa a ɗauke shi a turke shi, to haka ɗan dambe yanzu zai koma. Za a ɗauke ɗan dambe a sa shi a kam a turke shi, a sa mashi dokoki, a karantar da shi abin da doka ke ciki, abin da doka take so, duk abin da doka ta tsara. Kamar yadda ka san 'yan ƙwallo suke da doka, to in Allah da haka kuma za mu tsara dambe. A yi mashi doka yadda ya kamata, kamar yadda ka san 'yan ƙwallo na da doka, 'yan kokowa na da doka, duk wasannin duniya da wanda ake yana da doka, haka dambe shi ma zai koma ya shiga cikin tsarin wasannin duniya, ya san a san dokar shi, a san komi nashi, kuma in Allah da za a ci gaba.
Yanzu kun ɗauko hanya na shigar da wannan wasa ƙasashen duniya. To wani hanya za ku bi? Ga ku kusan za mu iya cewa ku ne dai kafar wannan wasa na dambe. Wani hanya za ku bi wajen ku ga kun shigar da wannan harka ta wasan gargajiya ta dambe ga shugabannin ƙasar nan?
Eh, in Allah da kamar wannan wasa da za a fara, su shugabannin za su kalla, za a yi shi live ai. Tunda har wasu ƙasashen waje za su shigo Najeriya su sha'awar wasanmu, to ai ko ba abin da zai hana su ma shugabanninmu na Najeriya su ƙara ba mu haɗin kai, su kira mu baki ɗaya, tunda duk inda suke kira za mu amsa kira. Ai ana yin dambe possible a Najeriya, duk inda aka kira mu ke riƙe da 'yan dambe, mu ƙungiyoyin dambe mu ke riƙe da 'yan dambe, kuma duk inda gwamnati ta kira 'yan dambe ana so a buga festival, muna zuwa baki ɗaya a ba da 'yan damben nan a je a buga festival. Akwai 'yan damben mu da suke buga festival, ai gwamnati na biyan su, suna buga ma gwamnati dambe. Amma 'yan damben nan da muke riƙe da su, su dai ne dai gwamnati ke ɗauka. A shako kaga inda a ce ba mu riƙe da su, ba mu ƙoƙari ba muka riƙe su ana buga damben, za a wayi gari a ce damben ma babu. To shi yasa ga yanda muke riƙe shi yanzu har wasu suka zo suka sa mana hannu akai, to muna nan tare da su, kuma mu ma muna ganin cewa in Allah da gwamnati na ganin wannan wasan ba za a yi ba, dama sai ta sani kuma ita za a yi. Idan ta ga yanda zai ɗaukaka za ta sa mana hannu ta ga dambe ya ɗaukaka kamar ƙwallon da ake bugawa. Kaga ƙwallon wasa ne na Turawa, kuma kowane yaren duniya suna da wasansu na gargajiya. Mu dambe shine wasanmu na gargajiya, kowa ya sani, ko ba haka ba?
Mm.
A Najeriya kowa ya san abin da ake ce ma dambe. To muna buƙatar dambe in Allah da sai ya zama to cikin wasannin duniya da ake bugawa na national.
Ciyaman, za mu tafi ga shi sarkin sarakunan damben Najeriya.
To.
Mamman Bashir Alliti, mu ji shi kuma me zai ci.
Ba ta wata da neman sulhu.
Shi yanzu muna tare da shi Mamman Bashir Alliti, sarkin sarakunan ƙungiyoyin damben Najeriya, kuma shugaba na ƙungiyoyin wato shugaba na gidan damben jihar Kano. Mamman Bashir Alliti, wannan wasa za ku shirya na wanda zai kai ga ƙasashen duniya ranar 26 ga wata mai zuwa. Me burin ku, me dalilin haɗa wannan wasa?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'ummar ƙasa gabaki ɗaya, Najeriya gabaki ɗaya, masoya da na Najeriya da 'yan wasa da ku 'yan jarida gabaki ɗaya da masu kula da harkar wasanni na ƙasa gabaki ɗaya. Wannan gagarumin ziyara da mai girma mai daraja Aminu Goje ya zo Jihar Kano abu ne taruwa zuwa da yayi mai mahimmanci ne, saboda wannan irin zuwan ba ya sauka da alheri a harkar damba a ƙasa gabaki ɗaya. Na farko, kamar yadda muke faɗa kullum, muna cewa damben gargajiya muna son a ɗaga shi ya zama duk duniya kowa ya alfahari da shi. To kuma yanzu ya kai gabar da za a yi wannan alfahari da shi. Da farko ba kusan shekara ɗaya da wani abu ana ta tattaunawa, ana shiga tattaunawa. To yanzu abun ne ya kai dab da inda cewa har an kai takarda ƙarƙashin hukumar wasanni wanda za a yi a nan jihar Kano. International wasa za a yi wanda za a yi na duniya gabaki ɗaya, tunda akwai 'yan ƙasashe guda biyu, akwai ɗan Sudan guda ɗaya, akwai ɗan Faranshi guda ɗaya wanda za su so nan Najeriya. Kuma za a haɗa da tim ɗin kamar mutum 12, a tashi mutum 14 wanda za a haɗa a yi wannan wasan. Idan aka yi wannan wasan, shi zai ba da dama da cewa za a je ƙasashen waje, saboda suna kallon damben mu na gargajiya a yanar gizo-gizo. Su wasu suna cewa ma wai shin wai damben da gaske ne ana yin sa ko ba a yin sa? To shi ne zai kawo Turawa sun yi a haɗu gaba ɗaya, sun tsaye da matsaya wanda za su haɗu, wanda su zo Najeriya. Kuma aka duba cewa jihar Kano ita ce jami'ar dambe wadda za a zo a yi wannan wasan a jihar Kano, sannan kuma a je a karkare shi a Lagos. To sai aka ce to muna mu zauna mu ga me ya kamata mu yi, mu nemi 'yan wasa guda 12 masu wanda za a zauna da su, contract ɗinsu, da cewa a contract da su, su tabbatar da sun sa hannu akan wannan wasan da za su yi, kuma an ba su kayan aiki da za su yi gudanar da wannan wasan. Sannan kuma sun ce suna so su ɗauki nauyin 'yan wasan ko zuwa wata 5 ko wata 6 ko zuwa shekara ɗaya, sai sun ga abin da ya kyau za su ɗauki contract wanda za su yi yawo da su a ƙarshen duniya, wanda ko da yaushe za su ɗauke ka su ga a kai ka ƙasashen waje don ka ga a ga cewa an yi promoting ɗin wasan. To wannan shine makasudin da ya kawo mai girma Aminu Goje da ya zo. Mun je mun duba hotel ɗin za su zauna irin style, mun je mun duba, mun ɗauki ɗaki 40, da kuma 'yan wasan su kansu ba za su irin zuwa ɗin nan kamar da kasantar nan da ake ba. Na farko muna tunanin cewa kowanne za a iya masa kambas kamar guda biyar da transit wani guda biyar da sauran dai kai abin nan da mota za ta ɗauke su da kai su da dawo da su. Sannan kuma sai mun tsaya kan ma da za a yi kafin wannan wasan sati ɗaya an ajiye su a kam wanda za su je su training su dawo, su je su training da don a wayan musu da kansu. Sannan kowa ya sani mai masoyan dambe a Najeriya wanda ya ga cewa yan damben namu suna fama da shaye-shaye da sauran abin nan. To before sai mun yi wannan abin, mun zauna da su tukunna zuwa tsawon sati ɗaya, mun waye musu da kansu, mun raba su da wannan abubuwan da kansu zo su ba wa ƙasar mu kunya da su yi this project ɗin mu. Za mu zauna da su sati ɗaya, in suka zo sati ɗaya za mu waya musu da kai. Kuma idan muka samu indiscipline mara da'a wanda bai bayar da'a cewa za mu cire shi mu kawo waɗansu sato. Muna tunanin cewa idan muka tashi za mu ɗauki gurmaɗa guda huɗu, sai mu ɗauki kudawa guda huɗu, za mu ɗauki Jamus guda huɗu. Kaga ba za mu iya ɗaukar 'yan wasan Najeriya ga baki ɗaya ba, amma muna nan muna shigar da cewa za mu duba mu gani cewa bayan before wannan abu muna da ƙoƙarin a ƙara mana waɗansu 'yan wasan namu don su ma su samu su shigo cikin wannan gasar, mu kai mu ga mutum 30 wanda za a daɗe ana yin wasan, su tabbatar da cewa wasan ya 'yan ƙasa suna so, 'yan Najeriya su da ƙasashen duniya suna so. Shine makasudin wannan zuwa mai girma Aminu Goje, wanda kuma ba tare da ɓata lokaci ba, ranar 25 ga wata mai kamawa ake so a yi wannan wasan. Amma muna nan muna tunanin cewa idan tsare-tsaren namu mun ga cewa ba mu ƙara wannan tsare-tsaren ba, saboda abu ne wanda yake da yawa, tunda za a zo zuwa ga signing contract, saboda zuwa ga signing contract da kuma shirye-shiryen abubuwan da ya zama mun ga mun samu abin da muke so za mu yi shi. Amma mu kuma mu samu za mu su taimaka mana su ɗan ƙara mana kaɗan yadda za mu samu a tafi da abin nan wanda kan ba ƙasar mu kunya, ba wa Najeriya kunya.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, ga sakatare to.